Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, sunana Usman Sale Jino. A yanzu haka gani a cikin Federal Higher Court, Katsina State. Na shigo da safiyan nan yau Alhamis a 2 ga watan Satumba shekara ta 2021. Wato wani abin almara ne ya faru da ni yanzu haka. Na shigo cikin kotu, wanda duk zai duba zai gani a can aƙalla bai wuce mita 10 zuwa mita 15 ba, jami'an tsaro ne na 'yan sanda. Ga mutane a ainihin wajejen inda ake shiga a yi affidavit. Unfortunately, abin mamaki, na zo in buɗe mota in shiga, makulli ya ƙi ya shiga. Na tabbatar da wani abu ya faru. Ina buɗewa, cikin ikon Allah na duba na ga an yi scattering ɗin mota a cikin kotu, Federal Higher Court. Akwai kuɗi aƙalla 150,000 an ɗaukan mani a cikin kotu. Fi sabilillahi, yaya ƙasarmu take so ta zama? Yaya muke son wannan al'amura su kasance a cikin Federal Higher Court, Katsina State? Ɓarawo ya shigo ya buɗe makulli, ya buɗe mota, ya buɗe mota, ya ɗauki kuɗi. Ga jami'an tsaro, ga al'umma suna ta kewaye-kewaye a waje. Fi sabilillahi, wannan ƙasar nan tamu, me muke ciki ne? Me muke ciki? Me muke ciki? Me muke ciki? A ce a kotu a zo a ɗauki kuɗi a fita. Even though sun yi maganan cewa ko last week ƙanin ɗaya daga cikin ma'aikacinsu a can wajejen wai ya faka mashin ɗinsa, aka je aka ɗauka last week a kotu. Wannan al'amura da me suka yi kama? Ba da daɗe wannan ba a NDA an je an kai hari. NDA gaba ɗaya, inda Najeriya take taƙama da ita wajejen koyar da sojoji, an je an kai hari a NDA. Yanzu ga shi ni abu ta faru da ni a cikin kotu. 150,000 an ɗaukan mani, Federal Higher Court, Katsina State. Fi sabilillahi, fi sabilillahi. Shin wannan ƙasa, al'ummar wannan ƙasa, muna cikin tsaro kuwa? Fi sabilillahi, muna cikin tsaro kuwa? Kowa ya gani na cikin kotu ne, Federal Higher Court. Ga 'yan sanda, ga mutane, amma wai a ce wai a zo a buɗe a abin nan, a ɗauki kuɗi a cikin mota. Fi sabilillahi. Na yi tambaya akan ko suna da CCTV, menene menene, babu. Sai dai wai office ɗin CG suke kiran shi ko wane ne. Fi sabilillahi. Wannan al'amari da me ya kama? Ubangiji Allah ka kawo mafita. Allah ka kawo mafita. Allah ka kawo mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullah.